أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan musulmi, barkanmu da safiyar Litinin 24 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, 25 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da muke ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka yaye mana. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan fitina. Ya Allah, ka nuna mana lokacin za mu yi tafiye-tafiye mu a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, babu fargaba. Ya Arrahman Rahimin, ya Rabbal Alamin. ‘Yan uwa, jiya mun kai ƙarshen Suratun Nisa, sura take magana akan ƙwato haƙƙin masu rauni. Za mu kuma tashi a sabuwar sura, Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida madniya. Allah ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Suratul Ma'idatu, Suratul Ma'idatu madniya. Wannan sura ana kiran Suratul Ma'ida. Menene al-ma'ida? Al-ma'ida yana nufin dining table, amma wanda ke da abinci a kai, kaman wurin dinner kenan. To idan dining table akwai abinci a kansa, sunansa ma'ida. Amma idan babu abinci a kai, to sunansa kawai dining table, tunda lazimul fa'ida. Me amfanin ka zauna baka ci ba? So dalili da yasa a ce mata ma'ida, ainihin aya ta 112 zuwa da 13, Allah ta'ala ya magana akan alma'ida, lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya samu yana neman wa zai taimaka masa wajen yada addinin Allah, ba addinin Kiristanci ba, addinin Allah, Musulunci a da kenan. Yahuda sun tsangwame shi, sun hana shi zaman lafiya. Yana neman wanda zai taimaka masa wajen ida wannan saƙo na Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cikin haka sai ya zo ya tarar da waɗansu mutane masu wanki da guga, amma kuma ɗabi'arsu shine sa farin kaya. Ba ka ganin su da wani kaya in ba fari ba, kuma aikin su wanki da guga. Su 11, sana'ar kenan. To siyasa Allah ta'ala sai kira su hawariyun, watan masu farin kaya. Annabi Isa ya zo ya tarar da su, ya ce masu, ni manzon Allah ne zuwa ga al'umma. Na kira mutane sun ƙi, ina neman wanda zai taimaka man.
Wajen yaɗa wannan addini. Ya ce man ansari ilallah, wa zai taimake ni in yaɗa wannan addini na Allah? Qala al-hawariyun, sai waɗannan hawariyun sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Shi yasa ake kiransu nasara da Hausa, kuma haka ma a Larabci. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabi'un wan nasara, haka Allah ya kira su nasara da kalmar an-nasru. An-nasru kuma shi na nufin taimako ko taimakawa ko cin nasara. To suka ce nahnu ansarullahi, mu ne mataimaka addinin Allah. Amanna, mun yi imani, fashhad bi annana muslimun, ka shaida cewa mu musulmi ne. To bayan sun zo sun karɓi wannan, ana zuwa tunda an gan sun zo sun karɓa, an samu waɗansu jama'ar kuma sai suka nemi Annabi Isa alaihi salatu wassalam cewa idan shi manzon Allah ne, suna son wata mu'ujiza. Ka san kowa da abin da ya dame su, tunda su talakawa ne, abinci ne damuwarsu. Sai suka ce ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Ya kai Isa dan Maryam, wai Ubangijinka zai iya ya sauka mana da kabaki, watan kwanon abinci daga sama? To in ba mai wata ba, in ba talauci a kai talaka ke neman abinci ai. Eh, wai su a in dai shi manzon Allah ne, suna so ne ya gaya wa Allah in zai iya, domin abun akwai alamar shakka kenan. Suna son su tabbatar wai Ubangiji zai iya. Hal yastati'u rabbuka, anya Ubangijinka zai iya an yunzila alaina ma'idata minas sama, ya saukan mana da dining table, kwano ƙato, masaki, tunda shine a da wanda za a kewaye a ci, shine alma'ida. Ma'idata minas sama, ya sauka mana da ainihin ƙaton masaki, ƙaton daro daga sama da abinci a ciki. Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Annabi Isa ce ku ji tsoron Allah ku in dai kuna da imani. Me na wannan tambaya har ku ce Allah zai iya? Qalu nuridu an na'kula minha, suka ce muna so mu ci ne, mu ci abincin. Nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna, kuma zukatan mu samu natsuwa, eh, cewa kai manzon Allah ne, lalle gashi kai wa Allah magana kuma ya saukar da shi. Wa nakuna alaiha min ash-shahidin, kuma kasance masu ba da shaida akan ita din. Duk wanda ya shigo addini mu ce gaskiya ne, don gashi ma mun yi tambaya, Allah ya sauka mana da abubuwan mu. Qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Sai Annabi Isa ya daga hannu ya ce ya ubangijin mu Allah, ka sauka mana da wani katon baho ko dining table ko daro, kamar yadda ake iya fassara shi daban-daban, minas sama, daga sama, wanda ke ɗauke da abinci. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu la'idan li awwalina wa akhirina, ta kasance watan wani abun farin ciki ko abun tunawa, don shine Eid. Eid ana nufin tunawa da wata rana in ta zagayo. Shi yasa ake da irin su birthday da kuke ta yin nan da Tura suka kirkiro. Shi yasa muke da Eid irin na Eid al-Adha, Eid al-Fitr, Eid al-Jumu'a. Duk sanda ranar ta kewaye a zagayo, a duba, a yi tuna, a tuna da abun. To shine ce takula idan li awwalina wa akhirina, ta kasance ranar tunawa ga na farkon mu da suka ci da kuma na ƙarshe in sun zo daga baya su samu labari. Wa ayatan mink, kuma ta kasance aya ce daga wajenka wadda za ta nuna lalle kana iya komai ya Ubangiji, ka nuna ma waɗannan mutane aya. Warzuqna wa anta khairur raziqin, kuma ka arzuta mu ya Ubangiji, kai ne mafi alkhairin masu bayar da arziki. Qala Allahu inni munazziluha alaikum, sai Allah ta'ala ce lalle zan saukar da wannan ma'ida din, wannan dining table da abincin, zan saukar muku da ita. Amma ku sani, faman yakfur ba'da minkum, duk mutumin da ya kafirta bayan wannan saukar da wannan ma'ida din, tunda kuka nemi a baku aya an kawo, duk mutumin da ya saba abin da muka sa na dokoki a kanta, shine faman yakfur ba'da minkum fa inni u'adhibuhu, lalle ni zan masa azaba, azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, azabar da bazan taɓa yi mai kowa ba a cikin halittuna.
Suka fito tare da Annabi Isa, aka fita katon fili, suna kallo gashi ana saukowa. Annabi Isa, mala'iku na saukowa, gashi suna ganin kwanon, ba sa ganin mala'iku, suna ganin dining table din, suna ganin baho din. Aka saukar da shi a tsakiya, suka kewaye suna ta mamaki, sai ƙanshi ke tashi. To abinci daga aljanna kuma ai dole ya ƙanshi. Eh, to sai Allah ya ce Annabi Isa ka gaya musu doka ɗaya ne: duk sanda kuke so ku ci abinci, ku zo wajen kawai ku ci, ba zai ƙare ba. Kowa ya ci ya ci ya tafi, in ka ji yunwa ka zo ka sake ci ka tafi. Amma kar ku kuskura ku ce za ku ɓoye wani abu. Kas ku kuskura, tunda kuna son ku ƙare Ubangiji ya ƙure ku don ya nuna muku iko. Kar wanda ya kuskura ya ce zai ɗauka ya je da shi gida. Ina fata an fahimta. Wataƙila nan ne Turawa suka samu buffet. Ka san duk rigima ba ta kai buffet ba, ka kashe kuɗi a ce wai kar ka tafi da shi, sai dai ka ci a wajen ka bar shi a wajen. To shi haka aka ce musu, ku ci a wajen ku bar shi a wajen, amma duk abun da kake so ka ci, ma ba za ka yi take away ba. Ba za a yi take away ba. Duk wani duk abun da kake so ka ci, kuma duk sanda kake so ka zo ka ci. Da Allah yanzu akwai daɗi irin wannan? To amma da suka ci abincin nan ga daɗi, suna ta santi, ana ta surutu, gobe ma aka ci, jibi aka ci, bai zama aya ba tun da yana nan. Amma sai da aka samu su 'yan Najeriya a cikinsu suka iba suka sa a buhu suka ɓoye. Wai kun ga abincin nan, wata rana za mu zama ƙara mu dinga ɗan tattarawa in mun yi ritaya. Ba haka ake cewa ba? Bari mu ebi ka sama in mun yi ritaya mu ci. Kana da alkawari za ka yi ritaya ne baka mutu ba? To sai suka fara iba, wasu ma suka iba. To da abun yayi yawa, Allah ta'ala ya ga Annabi sai ce, kaga na gaya musu kar su yi, suka yi ko? Ka yi wani nasu. Aka yi wani nasu, amma sai da waɗansu suka sake zagaye dare suka iba. To suna zuwa kuwa sai Allah ya ce dukkan su su zama alade. Shi ga alade kullum cikin ƙazanta, ya ci kashi, ya sha fitsari, ya sha kwata, yi wane ne. To wannan ita ce dalilin da ake kiranta Suratul Ma'ida, wanda za a yi zancensa a can ƙarshen surar, amma mun yi shimfiɗa ne don a san me yasa ake kiranta Suratul Ma'ida. Abu na biyu, madaniya, tana cikin surorin Madina. Madiniya watan surorin Alƙur'ani kashi biyu ne, akwai makiyat, akwai madaniyat. Surorin da suka sauka a Makka kafin hijira su ne makiyat. Waɗanda suka sauka bayan hijira, bayan an je Madina ko ba a Madina aka sauka ba, sunansu madaniyat. To akwai sura 114 a cikin Ƙur'ani, tun daga Suratul Baqara a Suratul Fatiha suratul Nas, sura 114. To a cikinsu 86 sun sauka a shekara 13 a Makka, shi yasa suke makiyat. Sauran 28 kuma an saukar da su a Madina. To wannan na daga cikin surorin Madina. Sannan tana cikin surori, dogayen surori na Alƙur'ani, sab'u tiwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, watan man hafiza sab'u tiwal fa huwa hibrun. Duk mutumin da ya haddace waɗannan surori guda bakwai dogaye, su ne Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa da magama, Suratul Ma'ida, sai Suratul An'am da za a je nan gaba, sai kuma Suratul A'raf, sai kuma Suratul Tauba da kuma Suratul Anfal a waje ɗaya. Waɗannan su ake kira ainihin sab'u tiwal, watan dogayen surori da suka fi sauran surori tsawo, su ne sab'u tiwal. Annabi ya ce duk mutumin da ya haddace wannan surori, ya san ma'anarsu, ya yi aiki da su, to ya zama babban malami. Shi yasa wani malami yake cewa in dai mutum ya haddace waɗannan surori guda bakwai, to ko ba ma guje haɗu da shi cikin dare sai ya ce Allah gafarta malam. Wannan martaba ce Allah ya ba su. Kuma ar-rasul alaihi salatu wassalam yake cewa a wani hadithin, ya ce utitul sab'a tiwal Makan at-taura wa utitu mi'in makan al-injil wa utitu al-mathani makan az-zabur wa fuddiltu bil mufassal. Surorin Alqur'ani sun kasu ta ɓangaren tsawonsu. Akwai atiwal, su ne guda bakwai da muka ambata. Sannan akwai almi'in, su ne banda waɗannan duk wata sura ta wuce aya 100 ta haura sama ana kiranta almi'in. Irin su Suratu Yusuf, Suratu Isra, Suratul Kahfi, duk suna cikin mi'in, wata masu ayoyi 100 zuwa sama. Bayan su kuma masu bi masu su ne almathani. Almathani su ne kuma ƙasa da 100, wanda suke ƙasa da 100. Sannan akwai almufassal, watan gajerarrun surori, su ne ainihin tun daga Suratu Qaf har zuwa suratu ainihin watan Annas. To sai Annabi ya ce an ba shi waɗannan surori guda bakwai, saba'u tiwal, makanat taura, suna matsayin attaura. So duk wanda ya haddace su kamar ya haddace attaura a kansa. Sannan almi'in masu 100 zuwa sama kuma an bani su makanal injil, a matsayin injila. So wanda ya haddace duk kansu ya haddace injila. Sannan sai almathani su kuma makanar zabur, duk wanda ya haddace su shi kuma ya haddace zabura kenan. Sannan wa faddaltu bil mufassal, sai aka kuma ƙara man da al mufassal daga Qaf zuwa Nasi. To kaga ashe duk musulmin da haddace Qur'ani ya gama haddace littattafan duniya. At-taura na kansa, Linjila na kansa, sannan kuma zabura na kansa, Qur'anin kuma yana kansa. Ina fata an fahimta. Wannan sura tana da ayoyi 120 cicicif. Ba a samu saɓani ba tsakanin malamai na tsawon ayoyin, yawan ayoyinta. Kuma ya tabbata a cikin hadith na al-Imam Ahmad daga ainihin Asma'u bint Yazid. Asma'u bint Yazid kala tace inni la akhidhun bi zamamil watan adba naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam id nazalat alaihi al-ma'idatu kullaha. Ina riƙe da linzamin raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar masa da wannan sura, Suratul Ma'ida, a filin Arafa. An saukar da ita a filin Arafa, don a nan ne aka ce masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Idan ka je a dutsen Arafa, duk wanda ya je kusa da dutsen Arafa, idan kana zuwa daga gefen asibiti, watan emergency hospital ɗin nan, in ka kalli opposite ɗin, za ga wani waje da aka kewaye shi, askara kuma suna tsaye a wajen. To suka ce a wajen aka saukar da wannan sura. To amma idan aka ce mutane sun san wajen kuma a bar shi buɗe, sai an mutu, don kowa zai je. 'Yan bid'an nan, musamman Asians da Nigerians, bari mu je inda aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum mu samu kamala. Ba haka za su ce ba? Malamai ma sun samu wani abu da za su dinga cin kuɗin jama'a. To Allah da ala da yasa su hukuman Saudiya sun san halin mutane, sai aka kewaye wajen, ba mai zuwa. Duk ranar Arafa za a kewaye shi, ba mai shiga a wajen. Don saboda me? In aka ce mutane sun san nan aka saukar da wannan surar, Annabi yana kan raƙumarsa a ranar Arafa kuma ranar Juma'a, habawa, sai kaga bidi'a, sai an kakkashe mutane. To hawan dutsen ma ana jin mutane ciwo. Ta kai fa sai da hukumar Saudiya ta ɗauki steps. A da ba steps ɗin ai, mutum yana hawa sai ya darjike duk ya gwaggwalje jikinsa, kuma sai ya zo ya ce ya yi jihadi. Ba wanda ya ce sai ka hau dutse a ranar Arafat. Annabin ma bai hau dutsen ba. Nan ƙarƙashin dutsen na inda ya tsaya, inda aka kewaye iyakarsa na cewa qaftu hahuna war Arafat kulliha mawqif. Ni na tsaya a nan ba filin Arafa duk faɗin sannan ko ina wurin tsayawa ne, ko ina wurin tsayawa ne. Shi yasa zaka cewar mu dai yan Najeriya sun yi sa'a, duk da ana ganin an ɗan yi muna wani PDP da aka yi mana, amma dai mun fi kusa da dutsen in dai ka bi pilgrims. So mutane sai su ce sai sun je sun hau dutse. Wani ma yana ganin in bai hau dutsen ba kamar hajjinsa bai yi ba.
Babu inda aka ce ka hau dutse. So a shahid shine an saukar da suratul Ma'ida a ranar Arafat, ran Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi yana kan raƙumarsa ana tsayuwan Arafat. Ita Asma'u binti Yazid ce ina riƙe da linzamin raƙumar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar da wannan ainihin sura. Wa kadat min thaqalha, ta kusa saboda nauyin surar ta dukku adadun naqa, ita kanta raƙumar nauyi ya mata yawa, kamar za ta durƙusa, tana irin rawa ɗin nan. Hasa idan nauyin mutum yawa sai ga jikinsa ƙafafuwan suna rawa. To sanda aka saukar da wannan sura, haka ita ka raƙumar ta samu kanta, don a nuna ma nauyin wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Jabir watan Ibn Jubair, tace watan bari in baka labari, ta qara'ul Ma'ida, kana karanta suratul Ma'ida kuwa? Qala na'am. Sai ce mata eh. Qala, tace amma innaha akhir suratin nazalat, ita ce suran ƙarshe da aka saukar. Ala kulli halin, wannan sura tana da fa'ida ƙwaran gaske. Akwai cikinta akwai aya guda ɗaya da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙiyamun laili tun daga isha'i har zuwa fitowar alfijir. Wannan aya ita ce faɗin Allah ta'ala: in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim, antal azizul Hakim. So za mu tashi farkon suran. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kai imani, aufu bil uqud, ku cika da alƙawurra. Alƙawurra, domin al'uqud jam'u aqdin, shi kuma yan ce aqdin shine ƙulla yarjejeniya. Shi yasa ake cewa aqd zawaj, ƙulla yarjejeniya aure. Ina fata an fahimci an nikah kenan. Aqdu zawaj ana nufin ƙulla yarjejeniya. Na zo neman yarka, na baka kuma na karɓa, to komai nata yana kanka, cinta da shanta da lafiyarta da kaza da kaza yana kanka, an ɗauke wa iyaye. Ka yarda? Eh, ya yarda. Shine aqdu, ƙulla yarjejeniya, shi ake kira al-mithaq, alƙawari kenan. To shine Allah ta'ala ya ce ku cika da waɗannan alƙawarra. Alƙawaran suna nan daban-daban. Akwai alƙawarin mu tsakanin mu da Allah. Alƙawarin da muka yi wa Allah shine za mu bauta masa. Ya riƙe alƙawari da mu. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'il aw idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ta'ala ya tsayar da Adam a inda ainihin dutsen Arafa, ya kuma fitar da halittun ‘ya'yansa gaba ɗaya har na ƙarshe, tun daga su ƙabila har na ƙarshe. Sai Allah ya magana da su, ya ce: alastu bi rabbikum, ba ni ba ne Ubangijinku, ba ni za ku bauta ba? Ƙalu bala, muka ce tabbas in za mu zo, in muka zo kai za mu bautawa. Shahidina, mun shaida, mun tabbatar. Sai Allah ya ce yayi wannan alƙawari ne an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kada kiyama ta zo ku ce ku ba ku san da wannan alƙawari ba. Kowa ya ɗauki alƙawari zai yi mai zai bauta wa Allah in ya zo duniya. To amma bayan mun zo, mafi yawa shaidan ya kwashe su zuwa bautarsa, ‘yan kaɗan Allah ta'ala ya sa tarfa garin su nono suke bautar Allah a musulunci. Duk wani annabi da ya zo, mabiyansa ba su kai yawan maƙiyansa ba. So ashe kaga ya nuna maka cewa alƙawari muna nan muna da shi tare da Allah ta'ala. Shi yasa aikin hajji da muke tafiya yana daga cikin fa'ida da hikimar da ke ciki. Duk wanda Allah ya kira shi ya je Arafa ɗin nan, kamar ya je ya jaddada alƙawarin da yau Allah cewa in na zo duniya zan bauta maka. Shi yasa Annabi yake cewa khairu du'a'i du'a yawm Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arafa. To amma da Annabi ya tashi bayanin cewa menene mafi alkhairin ka faɗa, sai cewa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, amma mafi alkhairin abin da ni na faɗa ni da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba wanda ya cancanta abota mar da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, mulki da godiya sun tabbatar masa, kuma shi mai iko ne akan komai. Yanzu me kake ƙara jaddadawa Allah? Tauhidi, cewa kana nan akan alƙawarinka na bauta masa. Don haka mu cika wannan alƙawari na bin dokokin Ubangiji, mun riko alƙawari da shi.
Kuma mun yi alkawari cewa lalle annabin duk shari'ar da ya kawo mana, annabin da ya kawo mana shari'a, ya kawo ma mutane shari'a, za su yi aiki da ita. Mu kuma annabi mu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shari'ar mu ita ce Qur'ani. Ashe yana daga cikin cika alkawarin Allah ka yi aiki da abin da ke cikin Alqur'ani. Banda shi akwai alƙawura tsakaninmu, akwai alƙawari tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dole mu so shi, dole mu mai da'a, dole ainihin watan mu yi masa biyayya, mu ƙi maƙiyansa, mu so masoyansa, duk yana daga ciki. Sannan akwai alƙawari, various alƙawari da muke ta yi. Alƙawarin nan ko na dukiya, ko na lokaci, ko na magana, komai yana iya shiga alƙawari. Da Allah wani wance, da Allah zai gaya maki, da Allah, amma kake gaya wa koka kika ce to, to wallahi kin yi alƙawari, kuma Allah ne shaida. In kin faɗa kin gwarware alƙawari. Haka ma idan an yi da kai mu haɗu a wuri kaza, ka yadda ka ce na yadda zan je ƙarfe 9, to 9 nan in ta yi baka je ba, ka warware alƙawari. Aufu bil uqud. Haka ma in kai mutum alƙawarin dukiya ko wani abu, zan baka kaza, lalle in baka bashi ba ta yi mai ka warware alƙawari. To amma akwai wani abu kuma, me yasa ake kiran alƙawari da al'ahadu, ake kiran alwashi da annazaru? Al'ahadu shine abun da kai alƙawari tsakaninka da mutum ɗan uwanka, amma annazaru shine abun da kai wa alƙawari tsakaninka da Allah. Kace duk ran da na samu lafiya, idan baka da lafiya kamar yadda Annabi Yaqub yayi, zan yi sadaka kaza ko zan yi kaza. Duk ran da na mallaki gidana sai na azumin kwana 3. To dole ne in fa Allah ya baka gida sai ka yi shi, sai ka yi shi, ba yadda ka iya, sai ka yi shi dole, tunda kai alkawari. Yanzu ku kalli wanda ya wahalar nan, ya yi alkawari duk sanda baba ya ci zaɓe 2015 sai ya tako daga Lagos, kuma haka ya tako ya sha wahalar banza. A to baba, to lada za a bashi? Akwai lada ne? Kaga dai ba zai ce yayi don Allah ba, don Allah bai ce ka wahal da kanka ba don wani ya ci zaɓe, musamman mutumin da ba kyauta yake da shi ba, ko ba haka ba? Shikenan sai ka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora maka ba, kuma ya gama ba lada ba la'ada, sai wahalar banza, ya sha kwanaki. Kuma yanzu kai kana nufin niyyarsa akwai Allah a ciki, sai ya kai wai breaking record. To ya gama breaking record ɗin, an share labarinsa, ko labarinsa ba ka ji. Da ya kamata a bashi minista mana, a ce shi ne wanda ya tafiya daga Lagos ƙasa zuwa Abuja saboda baba ya ci zaɓe, mun baka minista of tafiye-tafiye. Ba shi kenan ba, amma ba a bashi komai ba, sai dai ban sani ba kila ko makaraban sun bashi. To wannan alkawari dole ka cika. Kun ga akwai wanda alkawari shi ma in baba ya ci zai sha kwata, ya kuma sa kansa ya sha, ya je ya mutu. Yanzu ya je gaya wa Allah, me ka sha ka mutu? Kwata. Saboda me? Me kai ka irin wannan alkawari? Me ya kai ka irin alwashi irin wannan? Aufu bil uqud. Aya ta ce uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku dabbobin ni'ima. Albahima ana nufin duk dabbar da bata da hankali ana kiranta albahima. Bahima ana nufin dabba mara hankali. Amma in ka ji an ce addabba, to shi kuma yana nufin har ɗan adam, duk abin da ke tafiya bayan ƙasa sunansa dabba. Amma da aka zo albahima a cikin halittu duka masu tafiya a bayan ƙasa wanda ba sa da hankali su ake kira albahima. Kuma suna da yawa. Jaki na ciki, kare na ciki, alade na ciki, duk bahima ne tunda ba su da hankali. To amma me yasa Allah ya ce al'an'ami, bahimatul an'ami, dabbobi marasa hankali na ni'ima da muka halatta muku. Ita kuma al'an'am su ne dabbobi guda huɗu: shanu da tumaki da awaki, su ake kira al'an'am. Shi yasa aka saukar da suratul an'am domin a yi bayanin su. Allah ce thamaniyata azwaj, ai dangogi guda takwas ne, min ad-da'an ithnain wa min al-ma'z ithnain. Akwai guda biyu a cikin tumaki, Akwai kuma guda biyu a cikin awaki. Na cikin awaki su ne tumaki, su ne rago da tunkiya. Ba biyu kenan ba? Namiji da mace. Awaki kuma fa bunsuru da akuya, kaga su ma biyu kenan. Sannan sai ce wa minal ibil ithnain wa minal baqar ithnain. A cikin raƙuma akwai biyu, a cikin shanu akwai biyu. A raƙuma kana da amale wa raƙumi kenan, da kuma taguwa raƙuma kenan. Sannan in kai magana kuma shanu, kana da sa, kana da saniya ko shanuwa. To waɗannan su ne dangogi takwas. Amma kaga in ka duba kowanne namiji da macensa aka ambata, sun zama guda huɗu kenan. To su ake kira al'an'am, su ake kira al'an'am, watan dabbobin ni'ima, dabbobin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku domin ku ji daɗi. Su ne kuke ta yankewa kuna sa a deep freezer, a je a soya, a yi wane ne, ku ta mata'ewa. Ba haka ba? Dabbobin ni'ima kenan, su ake kira dabbobin ni'ima. To amma ko da wanda ba su ba an halatta mana cinsa, amma baya cikin al'an'am. Su waɗannan guda huɗu su ne al'an'am, su ne aka halatta. Sai Allah ta'ala ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku dabbobin ni'ima, tumaki da awaki da shanu da raƙuma. Sai ce illa ma yutla alaikum. Bayan an halatta muku, sai fa abin da za a karanta muku shi nan gaba, wanda nan gaba za a karanta mana shi, shine hurrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allah bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma dhakaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ce illa ma yutla alaikum, sai fa abunda za a karanta muku haramcinsa nan gaba. An haramta muku cin mushe, an haramta muku jini da alade da wadda ta faɗo da wadda aka soke da dai sauransu, wanda za mu zo mu ji shi, Allah zai ba mu bayaninsa. Illa ma yutla alaikum, kaga ɗaya kenan. Sannan sai ce ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Sannan kuma bai watan banda halattar da farauta alhali kuna masu me, kuna masu ainihin shiga ainihin niyyar aikin haji ko umara. Wa antum hurum, watan ba kuna halattar da dabbobin farauta ba wa antum hurum, alhali kuna cikin watan harami na ɗaukan aikin haji ko umara. Abu ne sananne cewar idan mutum ya ɗauki niyyar aikin haji ko umara, ya ce labbaika Allahumma umratan ko labbaika Allahumma hajjan, daga lokacin da ya ambaci wannan kalma, wannan niyya, to haramun ne ya yi farauta kowane irin dabba in dai yana rayuwa a bayan ƙasa. Amma in a ruwa ne ya halatta. Wahilla lakum saydul bahri wa ta'amu mata'an lakum lis-sayyara, an haramta, an halatta muku watan farauta na dabbobin da ke cikin ruwa, kuma abubuwan da ke cikin ruwa ɗin nan mata'an lakum lis-sayyara, jin daɗin ku ne da matafiya. Amma sai ce wa hurrima alaikum saydal barri, an haramta muku farauta na dabbobin waje, dabbobin da ke rayuwa a waje, ma dumtum huruma, matuƙar kuna cikin aikin haji ko umara, matuƙar kuna cikin haraminku. Shine ana ya ce ghayra muhillis saidi wa antum hurum, ba kun kuna halattar da ainihin farauta ba alhali kuna cikin harama ta aikin haji ko umara. Waɗansu kuma suka ce a gaira muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna halattar da farauta ba in dai kuna cikin haramin Makka. To amma waccan fassara ta fi zama a am, domin in dai mutum ya ɗauki niyan aikin hajji ko umara babu sauran farauta tare da shi, haka bai cire gashi, ba aski, ba sa turare, ba ainihin yanke ƙumba, ba abubuwa da dama wanda ake kira mahaduratul ihram, abubuwan da aka haramta lokacin da mutum ya ɗauki niyan aikin hajji ko umara. To shine ke cewa kar ku ainihin watan kar ku kashe farauta, kada ku halartar da farauta wa antum hurum lokacin da kuke cikin haraminku. Inna Allaha, ku sani haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukuma ma yurid, shi yake hukunta abin da ya ga dama, ba kuma ba a tambayar, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ba ka tambayan Allah don me aka yi kaza, ko ka san hikimar ko baka sani, baka da iko ta yi challenge Ubangiji. Inna Allaha ya hukumu ma yurid. Sai ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To ga doka ta biyu bayan cika alkawari da aka ce an Allah ta'ala ya ce aufu bil uqud, domin wa aufu bil ahdi inna ahda kana mas'ula, ku cika da alkawari domin alkawari abin tambaya ne ranar kiyama. To shine yanzu sai Allah ta'ala ya sake jan kunnen mu kuma again, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuhillu sha'airallahi, kada ku halattar da dokoki ko abubuwan girmamawa na Ubangiji, kada ku halatta abubuwan da suke suna da daraja a cikin addinin Allah. Me ma'anan wannan ayar? A da in za a je aikin hajji akan tafi da dabbobin hadiya ne, ba can ake saya ba. Kuma a ƙasa sai mutum ya koro dabbobinsa. Yanzu kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikin hajjinsa ya koro dabbobi guda raƙuma 100, haka ya yanka su, haka ya yanka su don ya nuna ma irin kyauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ɗan rago guda ɗaya kana complain. Wani ma ɗan Najeriya sai ya sai tsaraba sai a ce wai zai yi azumi. Haka wata mata wai ta kashe kuɗi wajen tsaraba, yanzu malam ya halatta in azumi tunda an ce in mutum bai da kuɗin hadiya zai iya azumi. Nace wani azumi? Ki je ki sai da tsarabar dai, ki biya Allah kuɗi. Ɗan rago guda ka kasa yankawa Allah rago ɗaya? To ga fiyayyen halitta raƙuma fa guda 100. To idan za a koro raƙuman da su ake tafiya da sauran su shanu su wane ne duk abin da mutum yake son yanka ko awaki. To amma a cikinsu wani lokaci sai a samu mutane 'yan fashi, sai su tare sai su ƙwace. Allah ce to kar ku yi haka, kada ku halattar da abubuwa masu karama, masu mutunci, masu matsayi a cikin addinin Allah. Hadiya umarnin Allah ne, dokar Allah ce ya saka ya ce mu yi yanka, watan fasalli li rabbika wanhar, ba haka ya ce ba? To tunda har Allah ne ya ce ai don me wani zai tare ya ƙwace? Wasu suka ce a'a, ai dalilin saukar wannan ayar wani ne daga cikin Larabawa ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zo ne ya karɓi addini, ya ji mai addinin ke ciki. Ya ce abin da addini ke ɗauke da shi shine a bauta Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da wani a wajen bauta, a sadar da zumunta, a yi sallah, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ya ce eh gaskiya ne, kuma abun yana da kyau, amma kaga ya Rasulallah, yanzu ni ba zan karɓi addini ba tukun, zan kuma mu yi shawara da mutane na, idan har na mun samu mun gamsu, kaga kila ba ni kaɗai ba ma duk za mu kwaso mu zama musulunta. Mutumin nan kawai da ya fita wajen gari sai tar da raƙuma suna kiwo na sahabbai, sai kora sai tafi da su. Ashe yaudara ya zo yi, ya tafi da raƙuman, aka bi shi, aka bi shi, ba a kamo shi ba, ya riga ya yi nisa. To shikenan sai lokacin da aka zo za a je aikin hajji, hajjatul wada, tunda ka san ana koro dabbobi, haka za ku ta haɗuwa da mutane, wannan da raƙumi biyu, wannan 10, wannan kaza, wannan kaza, ana ta korawa. Mu kuma yanzu sai dai mu sha AC a cikin jirgi, a cikin mota, sai ka je ka saya ka ba da, baka ma san inda ake yankawar ba. Wallahi mun tarar da addini da sauƙi. Sun sha wahala bayin Allah nan. Shi yasa duk wanda ya zagi mutanen nan, kai anya kana so ka gama lafiya kuwa? Mutum ya koro dabbobi fa, akuyoyi tun daga Madina har zuwa Makka fa. To shikenan suna kan tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga raƙuma manzo Allah guda 100 an koro su daga Hillu, ga kuma sauran sahabbai da nasu. Sai suka yi kicibis, domin ana zuwa aikin haji har a jahiliya ana yin wannan yankan hadayan. To sai gashi wannan mutumin da ya zo ya ce ya zo ya karɓi musulunci amma zai je ya shawara, sai gashi sun haɗu da shi.
Shi ma ya koro dabbobinsa zai je aikin hajji. Sai suka ce, ya Rasulallah, ka gafa mutumin nan da ya yaudare mu, ya kwashe mu, ya ƙwace, ya sace mana dabbobi, gashi nan shine fa ya koro dabbobi, kaji kuma yana wani labbaik Allahumma labbaik. Bari mu je kawai mu ƙwace dabbobinsa a madadin namu. Annabi ya ce masa, a'a, ai aikin hajji ya zo yi da dabbobinsa, dabbobin nasa shi ya zo ya kawo mu Allah ne, to don me za ku ƙwace? Suka ce, to ya Rasulullah, ai me ma aikin hajji nasa tunda jahiliya yake, jahilci yake tattare shi, bai ma iya aikin hajji tunda ba musulmi ba ne. Yace duk da haka sai Allah ya saukar da wannan aya ce, la tuhillu sha'airallah, kar ku halartar da abubuwan karamci, alamomin addini na Allah. Alamomin addini, kaga hadaya alama ce ta addinin Allah. Haka nan kuma gumaka da ake ɗora a kan Safa da Marwa, kaga kamar wulaƙanta alama ta addinin Allah ne. Kuma Allah ya ce wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. Duk mutumin da ya girmama watan dokokin Ubangiji shine mafi alkhairi a wajensa. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ga yana girmama abubuwan addini na Allah, alama ce tana da tsoron Allah a zuciyarsa. Masallaci ne, islamiyya ne, ƙur'ani ne ka gani a ƙasa ka ɗauke, alama ce lalle ka san darajar abin da kake yi. To sai a sahabbai tunda aka saukar da wani sai suka ƙyale shi ya tafi, ko magana ba a masa ba. Amma tare shi ce, ah, wani ya zancen tattauna da mutane ka musulunta, suka ƙyale shi ya tafi, tunda Allah ya saukar da doka ce kar a tare su. Ashe yana nuna maka cewa in dai mutum ya zo aikin hajji, wannan haramin, wa man dakhalahu kana aminan, duk mutumin ya shiga haramin Maka ya zama amintacce. Ba wai cikin Ka'abar ba fa, ba haramin masallaci ba, boundary na haram daga Jidda kaga in ka zo akwai kusan kilomita ko 13 ne kafin ka shigo gari, za ga ansa welcome to haram, ko a ce haram start here, ko ba haka ba? Kuma in za ka fita ce haram ends here. Haka ma in ka zo in ka baro miƙati za ga ansa haram start here ko haram ends here. To duka akwai wannan zagayen gaba ɗai shi ake ce harami. So duk wanda ya shiga wannan wajen ya aminta. Faman dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan ya zama amintacce. Bi ma'ana fa aminuhu, lalle ku bashi aminci. Makka kadai zaka je ka tarar da mutumin da ya kashe mahaifinka ko mahaifiyarka, baka da ikon taɓa shi, sai dai ka bari sai ya fita. To amma duk da wannan, ka kalli na 'yan Najeriya irin ɓannar da ake zo ana yi. Makka kaɗai ke da wannan darajar. Duk mutumin da ya niyya saba wa Allah ya fasa, me ake bashi? Lada, ko ba haka ba? To amma Makka in kai niyya kawai sai a rubuta ma zunubi tun kafin ka aikata. Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin zulmin nudhiku min azabi sa. Duk mutumin da ya niyya saba wa Allah ko karkacewa ko zalunci a garin Makka, sai mun ɗanɗana mai azaba mai raɗaɗi. To yanzu zalunci nawa ne ba a yi? A yi sata, a yi luwaɗi, a yi zina, a sha giya, a yi wane ne? Duk da giyar sai dai a sha a ɓoye. Makka gashi fa ga harami, amma ka kalli 'yan tikarin nan 'yan mata ranar a bakin harami, in ki ji wadda take ɗura ashar, ashar fa kawai don wata baiwa Allah ta ce haba ke ku, wannan ba mutuncin ku ba ne, kawai ta dinga ɗura mata ashar, karuwan banza. An gaya muku masu me kuke zuwa da shi ga Najeriya ba, ko ne karuwan 'yan siyasa, 'yar kaza, 'yar kaza, ta dinga ɗura ashar. Ga ta ga harami ba. To ina za ka je da irin wannan? To shine la tuhillu sha'air Allah, kada ku halartar da waɗansu alamomi na addinin Allah. Wala shahar al-haram, har ka kuma kar ku haranta, kada ka ainihin halartar da watanni masu alfarma. Wata mai alfarma, watanni masu alfarma guda nawa? Guda huɗu. Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabi la yawma khalaqa as-samawati wal ard, sai ce minha arba'atun hurum. Daga cikin watanni guda 12 akwai guda huɗu masu alfarma. Manzo Allah ya ce na farko shine watan guda uku a jere suke, thalathun minha mutawaliyat, dhulqa'ada, dhulhijja da Almuharram. Kaga dhulqa'ada wata na 11, dhulhijja wata na 12, Almuharram wata na 1, sai kuma watan Rajab da ke tsakiya na bakwai. Waɗannan su ne wata masu alfarma. To amma kaga saboda alfarmarsu Allah ya haramta yin yaƙi a cikinsu. To sai kafirai suke ɗaukan wannan damar, tunda an haramta yaƙi bar su kawo muku hari.
Su zo su cutar da ku tunda sun san cewa ku kuna girmama abin da Allah ya ce. To sai Allah ta'ala ya ce to bari in sauke, sai Allah ya saukar da aya. Ya ce ash-shahrul haram bi shahril haram wal hurmatu qisas. Ya ce duk wanda ya kawo muku hari a cikin wata mai alfarma kuma ku kai mai hari. Haramcin ai ɗaya ne. Ya za a muku ta'addanci kawai don an san kuna tsoron Allah ba ku yi? To shine aka ce kar ka halattar da wata mai alfarma ta hanyar kai yaƙi a cikinsa, kuma kada ka halattar da wata mai alfarma ta hanyar zunubi, aikata zunubi. Dan Allah ta'ala ce fala tadhlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a cikin watan nan masu alfarma, ku girmama su. Sannan sai na gaba sai ce walal hadaya, haka kuma kada ku halartar da hadiya. Kamar yadda sahabbai suka tashi ƙwace wannan hadiya wurin nan mutum, duk da jahiliya ne shi ba musulmi ba ne. Allah ce kar ku yi haka. Walal qala'ida, har kuma kada ku halartar da hadiya mai alama. Alqala'id shine alamomi da ake ratayawa akan dabbar hadiya. Idan an koro su daga garuruwa za a zo aikin hajji, to sai waɗansu kan koro dabbobi nasu haka nan, waɗansu kuma sukan sa musu alama, sai wani ya sa silifas ya ɗaurawa akuyarsa ko dabbarsa don ya gane ta, wani ya sa tsumma, wani ya sa wani abu dai da zai gane, yadda in ya ganta zai gane ta. To ita ake kira qala'id. Ita ma hadiya ce, amma waccan da ba a rataya mata komai ba sai aka bata da sunan hadiyanta. Amma waɗannan da aka rataya musu wani abu alama ce na cewa hadiya ne, don ko da 'yan fashi ka san da mutanen nan sun san da Allah. Mushrikai a dafa, mushrikai 'yan fashi, amma in sun ga dabba hadiya an rataye mata ba sa taɓa ta, sai wannan kayan Allah ne ba a taɓawa, tunda Allah aka nufata da shi. To Allah ta'ala ce kar ku halatta da waɗannan dabbobi. Sannan na gaba ce wala amin albaital harama, kada kuma ku halattar da cin mutunci ga duk mutumin da ya nufin zuwa masallaci mai alfarma. Ai al'amina ay alqasidina, wanda suka yi nufin sun ta sama hanya, suna kan hanya mahajjata ko masu umara, Allah ce kar ku bi wata hanya ta halattar da ko dukiyarsu ko jininsu ko abin da ya kama da shi. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Su waɗannan masu zuwa aikin haji amin albaitul haram ɗin nan, yabtaguna fadlan min rabbihim, suna neman falala ne daga wajen ubangijinsu, wa ridwanan da kuma yardarsa. To don me za ku tare su ku ƙwace musu dukiya? Don me za ku tare su ku ainihin kama su kuma da su bayi kamar yadda da akan yi? Sai ce wa idza halaltum fasadu. Ba an haramta yin farauta ba in kana cikin harami ko in kana wa antum hurum ko kar ku halattar da illa ma yutla alaikum ghayra mahillis saidi wa antum hurum. Kada ku ainihin halattar da farauta alhali kuna cikin niyya na aikin hajji ko umara. To sai ce wa idza halaltum, amma idan kun sauke haramin fastadu, kuna iya farauta. Yana daga cikin abin da aka jarrabi sahabbai da shi a lokacin tafiya hajjatul wada. Allah ta'ala ya saukan masa ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-saidi. Ya ku da kai imani, wallahi Allah zai jarrabe ku da waɗansu abubuwa na farauta. Tanaluhu aydikum, wanda hannayenku ma za su iya kama shi, wa rimahukum, ko kuma ainihin kibiyoyinku. Amma liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib, Allah ya haka don ya san wa yake jin tsoron sa a ɓoye. A wannan tafiyar kaga dai su ba wai guzuri ake da shi mai yawa ba, so yana daga cikin abin da suka ɗauka guzuri akan hanya, in kaga su zomo, su barewa, su wane ne ka kashe don a samu naman da za a ci, a ƙara guzuri. To sai aka zo aka ce kuma tun da ku ɗauki niyya an haramta muku. Sai kuma Allah ya jarrabe su, sai zomo ya zo ya kwanciyarsa, ka taɓa shi ma ya ƙi tafiya. Taɓa ni to, ba Allah ya ce kar ka taɓa ni ba. Aka jarrabe su. Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ɗaya daga cikin dabbobi zabra ya zo ya kwance sa, duk wanda suke da ainihin harami na aikin haji duk sun zo sun wuce shi bai je ko ina ba. Amma shi Jabir da yake bai ɗauki niyya ba, ya zo ne a matsayin journalist, ɗan jarida, haka ya ɗauko mata labarin ko tari annabi sai ya ɗauko shi a ciki. Duk yanda aka yi aikin haji shi ba zai aikin haji ba, don in ya ce zai yi ba zai ga wani abu na annabi ba. Don haka yanzu yana da ladar duk wanda zai yi aikin haji a duniya saboda aikin jarida da yi.
Na ɗauko labari tiryan tiryan tun daga ɗaukar niyya har dawowa da aka yi daga Makka. Duk abin da manzon Allah ya yi, hatta rage gudu da tafiya da ina kuk, sai da ya kawo su, sai da ya kawo su. To kaga shi nasa jihadin da ya muna kenan. To shine ya ce wannan zabra dukkan masu harami suna son su kama shi, sai su taba, ba yanda ba an ce kar ka kashe shi, amma shi yana zuwa zabra ya aurka a guje, yayi ta binsa, yayi ta binsa, da kyar ya kamo shi. Amma su ga su ya ƙi gudu. Wannan ba jarrabawa ba? So Ubangiji yana jarraba bayinsa, sai Allah ya jarraba kai gani. Yanzu sai kana zaune kawai sai ga haram ta zo, ga tana available, ta kwanta gabanka, don Allah ya jarraba ya gani ka ji tsoronsa ko ba za ka ji ba. Kamar yadda yanzu Allah ya jarrabe mu da waya, kaga ai shi ma ya zama wata jarrabawa daga kai sai Allah. In ka shiga cikin ɗaki, me kake kallo? Allah yana ganin ka. Yanzu tsakaninka da Allah ne, kamar yadda aka jarrabi sahabbai tsakaninsu da Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza halaltum fasdadu, idan kun sauke harami sai ku je ku yi me? Ku je ku yi ainihin farauta, ya an halatta muku. Ita farauta ta cikin ruwa, su kifi, su dorina, su wane ne, duk ya halatta ka kama. Amma duk dabban da ke rayuwa a tudu, in dai ka ɗauki niyya, bai halatta ka kama shi ba har sai ka sauke umara ko ka sauke aikin hajji. Sai ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ainihin ƙiyayya da wata mutane, ai shana'anu ai adawatin, kada ainihin ƙiyayya da waɗansu mutane ta ja ku an saddukum anil masjidil haram, kawai don sun kange ku daga masallaci mai alfarma, an ta'atadu, ku je ku masu ta'addanci. Ma'ana shine annabi da sahabbansa, ai mutanen Makka korarsa suka yi, ko ba haka ba? Kuma sun zo last 6 years, abin nan, 6 years after hijira za su yi umara, aka hana su, mun karanto, aka hana shiga Maka, aka ce sai dai su dawo next year. Wanda annabin bai samu dawowa ba a seventh year, sai a eighth year zuwa ninth year. Eighth year din ma ya ce ka shi fa yana kyamar ya je ya yi aikin hajji, yana ganin yadda ake ɗawafi tsirara, saboda su a jahiliya suna da al'adan cewa ɗakin Allah na da tsarki, kada ka kusance shi da duk abin da ke da ƙazanta. Saboda haka in ka tashi aikin hajji, in kana da kuɗi, ka sai sabon tufafi da ba a taɓa saba wa Allah da shi ba ka saka. In ba ka da shi sai naka, to sai dai ka yi tsirara. Domin ai wannan tufafin kila ka yi ƙarya da shi, ka yi zina da shi, ka yi wane da shi, bai kamata ka je ka zagaye ɗakin Allah da kayan ƙazanta ba. To yanzu kuma da ƙazanta muke tafiya. Yana nuna a jahiliya fa kenan, mushrikai ma. Shi yasa wani malami a Madina da yake cewa, ya ce al-kuffaru alladhina ashu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam ashadda minna imanan nahnu al-muslimin al-yawm. Yace kafirin da suka rayu a zamanin manzo Allah alaihi salatu wasallam sun fi mu tsananin imani da Allah mu musulmi a yau. To sai abu ya daure man kai, nace masa, malam, ban gane ba. Yace in ana magana tsoron Allah, ba maganan wai ibada ko wani abu, tsoron Allah. Yace ka kalli mutanen nan, mutum ya ƙi ɗawafi, ya yi ɗawafi tsirara saboda tsoron kar ya sa kayan da ya saba Allah ya kuje kusa da ɗakin Allah. Ya ce da aka je gina Ka'aba, kuɗi ya ƙasa cika saboda sun ce kar a sa kuɗin haram, kuma haka aka yi. To amma mu yanzu ka kalli da haram ɗin ake tafiya, kuma a je a yi ɗawafin, har ta kai waɗansu ma za su je su hau abin nan Ka'aba biyu su yi lalatan da za su yi wai don su samu kuɗi ko siyasa. Ina za mu je da wannan? Allah ta'ala ka gafarta mana. To shine yake cewa in dai wala yajrimannakum shana'anu qaumin, yanzu tunda su suka kore ku daga Makka, to yanzu kuma kun yi ƙarfi, kun zo kun ci Makka da yaƙi, to kada kuma ku yi ta'addanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fatahu Makka, yana shiga suka tsorata. Abu Sufyan ya maze shige cikin gidansa ya kulle, saura aka yi ta shiga ana ɓoyewa, waɗansu suka yi Ka'aba. Sai Annabi ya sanarwa, ya ce duk mutumin da ya shiga cikin gidan Abu Sufyan ku ƙyale shi, duk mutumin da ya shiga Ka'aba kuma ku ƙyale shi, masallaci mai alfarma. Sannan duk mutumin da ya shiga gidansa ya kulle ku ƙyale shi, shi ya zama tsoraci. Amma wanda ya fito na fito da mu da shi za mu yi. Bayan an tara, an taru, Annabi na zaune, Sai aka kawo ma Abu Sufyan labari, yaga ana ta ciko gidansa. Ya ce, kai, me yake kawo gidana ne? Suka ce ai Muhammad ya yi sanarwa, ce duk wanda ya shigo gidanka a ƙyale shi saboda martabanka. Ya ce yanzu ni duk ya ƙasa da na yi nan, duk mutuncinsa da na ci, har ina da matsayi a wajensa, ba ni ba ma duk wanda ya shigo gidana ya tsira, kai mu je mu musulunta. Sai kawai je karɓi kalmar shahada. Na tare da aka karɓi kalmar shahada. A ranar musulmi suka ƙara ƙarfi, shi yasa aka wuce Hunain, yaƙin Hunain. To kaga annabi kaga bai rama abin da aka yi masa ta'addanci ba. Bayan an tara su gaba ɗaya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan aikata da ku tun da gashi kun zama a hannu? Suka ce ai mun san kai mafi alkhairin mutane ne. Ya ce ku je na yafe muku duk abin da kama na yafe. To shine Allah ya ce kada mu'minai su yi ta'addanci ga waɗansu mutane da suke ƙiyayya da su. Kenan kamar yanzu misali irin su Bilal, irin su ainihin Suhaibur Rumi, irin su watan Khabbabul Irti, wanda iyayen gidan suka dinga ƙona su da wuta. Kaga in ba wannan ayar ya kake tsammani in kaga wannan mutum yau ya shigo a hannu gashi ɗaure da sarƙa, ba sai inda ƙarfin ka ya ƙare ba. To amma Allah ya ce a'a, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. Kada kiyayya da mutane ta ɗauke ku kawai don sun kange ku sana ku shiga masallaci mai alfarma ta sa ku yi musu ta'addanci. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, kuma Allah ce ku taimaki juna a wajen aikin da'a da tsoron Allah. Wannan yake nuna duk abun da za ka yi matuƙar akwai saɓon Allah a ciki, haramun ne ka taimakawa kowaye. Mutum ya zo ce ai direban ki ne ko babanki ko wane ne, da Allah ina so ki bani kuɗi zan je in sai flower Xmas, a'a zan je in je coci in bayar da wannan, haramun. Domin wa ta'awanu alal birri wat taqwa aka ce, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Amma duk abin da yake aikin alkhairi ne ka taimaka a yi, kana da lada. Duk kuma abin da yake aikin sharri ne in ka taimaka aka yi, kana da me? Kana da zunubi. Shi yasa ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin uquba ne. Allah ta'ala ka tsare mu daga uqubarka. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يسر فلا تعسر. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من المرحومين، واجعلنا من المغفورين، واجعلنا من الأتقاء من النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أرنا رمضان مرات عديدة، اللهم أعده علينا مرات عديدة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسأل كل ذلك بأننا نشهد أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان مجيب الدعوات، سبحان مغيب اللحظات، سبحان غافر الذنب والذلات، سبحان رب الشعرى، سبحان رب السماوات والأرضين، سبحان رب الأولين والآخرين، سبحان رب المشرقين ورب المغربين، سبحان ربنا ورب كل شيء، سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.